Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلاقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة. فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة.
الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فلاقتحم العقبة وما أدريك ما العقبة فك رقبة أو إطعام في يوم ذي مسغبة يتيما ذا مقربة أو مسكينا ذا متربة. شيء أبو الأشد wanda yake kirarin ƙarfi, wanda yake ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi da yawa akan lalata lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, amma har yanzu bai samu komai ba a ciki. Allah yake a'a, yake kashe kuɗi a banza, falattamal Aqaba, me yasa ba zai kutsa ya ƙetare control ba? Sai Allah ce wa ma adreka mal Aqaba, menene ƙetare wannan abin ƙetarewa din? Fakku raqaba, wato ya ‘yantar da, ya kwance ɗaurewa ɗaurarre asiri, ko kuma ya kwance hukumin bawa wanda yake ɗaure ya ‘yantar da shi. Kashe kuɗi cikin wannan hanya, kwance asiri wato ɗaurarre, kwance bawa wanda yake da igiyar bauta, shine ya kamata mutum ya kashe kuɗi, ba wai ya kashe kuɗi don ɓata al'amarin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Aw it'amun fi yawmin zi masghaba yatiman, ko kuma ya ciyar da miskin, ya ciyar da maraya fi yawmin a cikin rana zi masghabatin ma'abuciyar yunwa. Mutum yana kashe kuɗinsa ne wa inda zai amfane shi, ko ya yantar da bawa, ko ya kwance asiri, ko ya ciyar da maraya ma'abucin yunwa fi yawmin zi masghabatin, cikin rana ta yunwa. Yatiman za maqraba, wato marayan ko musamman in ya zama danginsa ne, aw miskinan, ko kuma ciyar da miskini za mataraba, wanda ko tabarma ba da ita, a ƙasa yake kwanciya, duk jikinsa ƙasa. To wannan hanya ne ya kamata mutum ya kashe kuɗinsa, ba wai ya kashe kuɗi akan ya hana musulunci gudana ba. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana kwaɗaitar da mu mutum ya ciyar da miskini, ya ciyar da maraya a lokacin yunwa, babban abu ne da gasken gaske, ko kuma ya kwanci bawa ya ‘yantar da shi, ko kuma ya kwance ɗaurarre ya ba shi dama. Wannan shine ya kamata mutum ya kashe kuɗi, ba akan maganan abun akan bata lamarin addinin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam.
ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالصبر وتواصوا بالمرحمة.
Za ki shiga musulunci? Kina jin Hausa?
أولئك أصحاب الميمنة.
Dawo haka kana koyo. Ka dawo daga haka. Kina jin Hausa? To, ki ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abinda kika faɗa kin ce kin tabbata Allah mai sama mai ƙasa mai komai mai kowa shi kadai ne Allah ubangijinmu wanda muke bautawa. Kin ce kin tabbata kin yarda ne Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi da wannan addini. Kin ce kin tabbata Yesu wato Annabi Isa ba dan Allah ba ne, bawan Allah ne, manzon Allah ne kamun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi shi da wani irin ikonsa, ya yi shi da uwa babu uba. Ya yi Annabi Adam ba uwa ba uba. Ya yi Hawwa'u tana da uba ba ta da uwa, mu kuma ya mana uwa da uba. Kin tabbata abin da ka faɗa, kin yarda? To ki ce alhamdulillah.
To yau kin zama musulma, dukkan mu musulmin duniya ɗan uwanki ne, za ki kame bakinki, ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyya da daddare za mu karasa wannan azumi tare da ke. Kuma za ki wanka, in kin yi wanka akwai sallah kullum sau biyar, duk za a gaya miki. Wankan da za ki yau ɗin nan kullum kika kwanta da mijinki dole sai kin yi irin wannan wanka sannan ki yi sallah. Akwai jini wanda yake zuwa wajen mata a cikin kowane wata, ana kiransa jinin haila. To in jinin ya zo ba a yin sallah, ba a kwana da miji, sai jinin in ya yanke sai a sake wanka irin wannan sannan a koma wajen sallah. Allah baki dukiya ki yi zakka, Allah baki dama ki je haji, muna yi miki murna. Mene sunanki na da? Mary, Maryam kenan. Mary Maryam kenan. Masha Allah, sunanki Maryam. Mun gode wa Allah da ya shigar da ke musulunci, Allah ya ƙara miki imani, albarka annabi sallallahu alaihi wasallama. Daga yau babu cin alade kuma duk abin da musulmi ba sa yi ba za ki ba. Ki ce alhamdulillah. Ku je ku bata atamfa, ku je ku bata atamfa a mota atamfa. أو مسكينا ذا متربة، يتيما ذا مقربة، أو مسكينا ذا متربة. ثم كان من الذين آمنوا وتواصوا بالحق وتواصوا بالمرحمة. Amma dukkan waɗannan ayyuka masu kyau, mutum ya ciyar da miskini saboda Allah, ya ciyar da maraya saboda Allah, ya ‘yantar da bawa saboda Allah, ya kwance ɗaurin ɗaurarre saboda Allah, in fa ba imani duk ba zai amfani ba, sai dai in sun makana min allazina amanu, sai dai in ya zama yana daga cikin masu imani. Wa tawasaw bil haqqi, waɗanda suke yin wasiya da junansu a riƙe Allah, a riƙe gaskiya, a riƙe Allah. Zalika wannan Allahu wal haqq, a riƙe Allah, a riƙe gaskiya. Wa tawasaw bil marhama, wanda suke wa juna wasiya a riƙe jin tausayin juna, a riƙe jin tausayin juna, a tausayawa juna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur rahman. Dukkan wanda yake jin tausayin bayin Allah, to Allah zai ji tausayin sa. Wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama, wanda suka yi wa juna wasiya da yin haƙuri, haƙuri a bauta wa Allah, haƙuri kar a saba wa Allah, a yi haƙuri da dukkan abubuwan da Allah ya turo na ƙaddara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law kana sabru rajulan la kana rajulan karima, ya ce babu kaman haƙuri, haƙuri da mutum ne da an ga mutum mai yawan kyauta. Ulaika ashabul maimana, masu imani, masu kyakkyawan aiki, masu wasiya da juna da ai haƙuri, masu yin juna wasiya da aji tausayin juna. To wannan ulaika ashabul maimana su ne suke karɓan takardun su ranar lahira ta hannun dama, shiga aljanna kenan, Allah ta da mu.
والذين كفروا بآياتنا هم أصحاب المشأمة عليهم نار موصدة.
Wallazina kafaru bi ayatina hum ashabul mash'ama. Amma duk wanda ba su yi imani da Allah ba, ba su yi kyakkyawan aiki ba, to su kam sun kafircewa Allah, sun kafircewa ayoyin Allah. Ulaika ashabul mash'ama, su kan su ne mutanen da suke karɓan takardar su ta hannun hagu.
عليهم نار موصدة.
Alaihim naru musada, Ubangiji zai sa su a wuta, a kuble wutan a kansu, wanda suka kafircewa Allah, su kafircewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, za su karɓi takardun su ta hannun hagu kuma a sa su a cikin wuta, a kuble su a cikin wutar.
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura annabi yana Madina, Makka ta sauka, mai aya 15, tana faɗin haka: washamsi wa duhaha. Allah ce na rantse da rana da hantsinta, wal qamari idza talaha, na rantse da farin wata wanda yake biyowa bayan rana in ta faɗi, wal qamari idza talaha, na rantse da farin wata lokacin da ya bi rana bayan rana ta faɗi. Wan nahari idza jallaha, na rantse da wuni lokacin da ya yaye duhu, rana ta fito ta haska duniya, na rantse da wannan lokacin. Wallaili idza yaghshaha, na rantse da dare lokacin da dare ya zo ya rufe rana, duhu ya zo.
والسماء وما بناها.
Was-sama'i wa ma banaha, na rantse da sama Da ikon Allah wanda ya halicci sama, wato wa ma wa man tusawi ma zikir kenan, ma bi ma'ana man, wanda ya halicci sama.
والأرض وما طحاها.
Wal ardi wa ma dahaha, na rantse da ƙasa da ikon da ya shimfiɗa ƙasa, Allah kenan.
ونفس وما سواها.
Na rantse da ran ɗan adam da wanda ya halicce ta ya daidaita ta, Allah kenan.
فألهمها فجورها وتقواها.
Allah da ya halicci ran ɗan adam ɗin ya yi mata ilhami na fujuraha wa taqwaha. Akwai ilhami na fajirci, ilhami na fajirci a cikin zuciya akwai inda nafsu take, shine farkon ƙarfin nafsu, nafsul ammara bisu'i. Sama da ita akwai inda shaidanu suke, inna shaytana yajri min ibni adama majrad dami minhu. Shaidan yana yawo a jikin ɗan adam kamar yadda jini yake yawo a cikinsa. Sama da wurin kuma akwai wanda yake rabbaniya, akwai malakaniya, sama da malakaniya akwai rabbaniya. To Allah ce ya rantse da ran ɗan adam wanda ya halicce ta, ya mata ilhamin fajirci, ya mata ilhamin tsoron Allah. Ilhamin fajirci, Ubangiji yana faɗi a cikin suratul An'ami, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaytanun aljannu suna wahayi wa shaytanun mutane yadda za su yi su yi jayayya da ku, liyudhidu bihi alhaqa. Shaytanun aljannu za su yi wahayi wa shaytanun mutane su ba su makamin da za su yi kokowa da gaskiya don su rushe gaskiya. Shaydanu ne suke musu wahayi.
قد أفلح من زكاها.
Alhamaha fujuraha wa taqwaha. Kuma Allah da ya yi ilhama wa rai na fajiri, ya sa shaidanu suna masa wahayin hujjojin da zai kada gaskiya da su. Kamar misalin kafiran Makka suna ce mutane ku gaya Muhammadu ya ce abin da Allah ya yanka da kansa mushe ne kar a ci, amma sai Muhammadu ya yanka da kansa ne da bakin ƙarfe yake zama halal. To su haka shaidanu suke wahayi su turo hujjojin banza wanda za su ture gaskiya da shi. Kamun mu wuce wannan, na ji a cikin tashar masu kafirta musulmi masu zagin waliyai sun ce Allah ya nuna wata mu'ujiza ta Ƙur'ani a ƙasan nan, ya nuna aya a ƙasan nan. Mu'jizar da ayar ita ce wai wani ɗan ɗariƙa ya ɗauki Alƙur'ani ya ɗora a kansa, ya yi rantsuwa, ya yi mubahala, ya ce idan izala gaskiya ce Allah ya halakar da shi, wai kuma sai mutumin Allah ya halakar da shi. To mu dai mu ne ƴan ɗariƙa, ba mu ga wannan mutumin da ya yi rantsuwa da Ƙur'ani akan mubahala da izala ya halaka ɗin ba, babu shi. Ko da su sun gaji irin wannan ƙarya a wurin mai cewa siyasa ta fi sallah, jefa ƙuri'a fi kamsu salawati, matarka ta fito ta yi zina yana da kyau, Tijjaniya kafirci ne amma kafircin Ƙadiriya ya fi na Tijjaniya, wanda bai shiga Tijjaniya bai shiga Ƙadiriya ba kafircinsa ya fi na kowa. To wannan irin ƙareren suka gada wajen wanda suka gada a wurinsu. Faɗin wannan ba zai dame mu ba, amma muna da mutumin da yake yin mubahala ɗin kullum, yakan ɗauki Ƙur'ani ya ɗora a kansa ya ce in izala gaskiya ne Allah ya halakar da shi. Ya ce to ɗan izala shi kuma ya zo ya rantse da Ƙur'ani in izala ba gaskiya ba ce Allah ya halakar da shi. Kullum yana yin haka amma bai samu abokan yi. Gashi zo mai malam. To wannan sunansa dakata mana, dakata mana. Sunansa Malam Mai Ɓarota. Shi ne dakata mana, dakata. Shi ne mai ɗaukan Ƙur'ani ya ɗora a kansa, ya ce dukkan ɗan izala ya zo mai rantsuwa da Ƙur'ani, ni zan rantse ɗariƙa gaskiya ce, in ba gaskiya ba ce Allah ya halakar da ni, izala ƙarya ce, in ba ƙarya ce ba Allah ya halakar da ni. Ɗan izala kuma ya zo ya karɓi Ƙur'ani ya rantse akan izala gaskiya ce, ɗariƙa ƙarya ce, in ba haka ba Allah ya halakar da shi. Kullum yana yin haka har yanzu bai samu wanda zai karɓa, ko yau ma in ana so zai yi. Gashi sunansa Mai Ɓarota bai halaka ba, ko wanda ake faɗan ba mu san shi ba, don ba faɗi sunansa ba, ba faɗi garin da aka yi ba. Wannan kenan. Amma don Allah wannan ƙarerai da wannan tsokana da raba kan jama'an musulmi hana su zaman lafiya yayi mana yawa. Akwai lokacin da muka haɗa kanmu duk gaba ke da muka yi sulhu muka zauna lafiya, amma wannan mutum daga zuwansa sai ya watsa a lamarin, ya ce sai dai mai ganga jefar da gangansa, mai kille jefar da killinsa, ba yadda haɗa kai ba.
To ba mu jin daɗi. To ba malami ba ne, amma tun da ke shine shugaban su, shine babban malamin su na Izala yau, to za mu ba da ƙaramin yaron mu. Ina da yara guda biyu wanda Jami'ul Azhar ta naɗa su gwanayen Alƙur'ani, kowa yana da digiri na Alƙur'ani, sunan ɗaya Aliyu, sunan ɗaya Ahmadu, amma ƙaramin za mu bayar. Ahmadun Gumi, Ahmadun Gumi da Ahmadun Ɗahiru shiga talabijin. Shiga talabijin kuma in ke muƙabala. Daga yau yana buɗe, ko yau ake so ko gobe ake so, amma ba ma son ya wuce ya kai Laraba. Ba ma son ya kai Laraba, muna so a yi da sauri, ga Ahmadun Gumi ga Ahmadun Ɗahiru su shiga talabijin. Sai muƙabala. Saboda bayyana gaskiya, ai mubahala. Mu abin da muke yi, alhamdulillah, wai suna kiran kansu Ahlus Sunna. Ai karatu irin tafsirin da muke yi, irin tafsirin da muke yi shine tafsirin Ahlus Sunna. Domin Annabi bai ɗaukan littafi in zai yi tafsiri, Abubakar bai ɗaukan littafi in zai yi tafsiri, Umaru da Usmanu da Aliyu in za su yi tafsiri ba sa ɗaukan littafi, Abdullahi ibn Abbas, Abdullahi ibn Mas'ud, dukkan sahabbai ba mai ɗaukan littafi in zai yi tafsiri, kamar yadda muke haka suke tafsiri. Amma ɗaukan littafi ai larura ce take sawa, kamar yadda larura take sa ni in zan karanta hadisi sai na ɗauki littafi ko Muwaɗɗa ko wani, don ban haddace waɗancan ba, amma Qur'ani alhamdulillah na haddace. To a riƙa yin tafsiri na sunna ba ɗaukan littafi. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Allah yana ilhama wa rai fajirci, wa inna shayatin la yuhuna ila awliyahihim yujadilukum wa yaqatumuhum innakum la mushrikun. Kuma yana ilhaman tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Allah ce ku ji tsoron Allah, in kun ji tsoron Allah, Allah zai ba ku ilimi.
قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها.
Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Kad haqiqa man zakkaha, wanda ya tsarkake zuciyarsa, haqiqa yayi babban rabo. Duk wanda ya tsarkake zuciyarsa, da ya ake tsarkake zuciyar? Ubangiji ya faɗa, ya ce utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. In kana so ka tsarkake zuciyarka ka zama bawan Allah mutumin kirki, ga yadda zaka, inji Allah. Ka yawanta karatun Qur'ani, wa aqimis salata, ka tsaida sallah. Inna salata tanhiya lil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana kowane mugun abu. Wa la zikrullah akbar, hada sallah da zikiri kuma shi yafi yin magani. Anan kuma a cikin surar da muka wuto, Sabbi tana cewa fa zakirin nafa'ati zikri sai zakaru man yakhshi, wato kai in kadabla man tazakke wa zakara isma rabbi fa salli. Man tazakke, wanda ya tsarkake zuciyarsa, hakika yayi babban rabo. Da ya ake tsarkake zuciya? Yace yawan sallah da yawan zikiri. Kadabla man tazakke wa zakara isma rabbihi fa salli. Da haka ake gyaran zuciya, da zikirin Allah da yawan sallah. To wannan da shi ake tsarkake zuciya. Wa qad khaba man dassaha, amma duk wanda ya turbuda zuciyarsa yayi asara. Wato ana tsarkake zuciya da karatun Qur'ani, da sallan farilla, da sallan nafila, da yawan zikiri, da fiskantar Allah. Ana ɓata zuciya kuma da turbuɗe ta cikin ƙasa, cikin fitsari, cikin kashi, cikin jini, cikin kwatami. Ya ake turbuɗe zuciya cikin ƙasa? Duk wanda ba ruwansa shi da komai sai yayi magana kawai ai dariya kululu, abin da yake zuciyarsa kenan, abin da yake magana wannan ya turbuɗe zuciyarsa a ƙasa a banza. Turbuɗe zuciya a fitsari, mutumin da in ya shiru ma tunanin matan banza yake ko liwaɗi, in yayi magana maganar matan banza yake ko liwaɗi, to wannan ya turbuɗe zuciyarsa cikin fitsari. Mai turbuɗewa a cikin kwatan, mai turbuɗewa a cikin kashi kuma ba ruwansa da halal da haramun, duk abin da lauje yanko ciyawa ne. In yayi shiru ma yadda zai samu kuɗin haramun ya ci, in yayi magana ma yadda ake samu kuɗin haramun yake ci, wannan ya turbuɗe zuciyarsa a kashi. Mai turbuɗe zuciyarsa a kwatami shine wanda zai rungumi duniya ya sa ta a gaba, ya ce wallahi abin da na sa a gaban nan, duk abin da aka ce in yi zan samu abin, komai munin abin zan yi shi. Sai a ce masa dan kai dai ka ji tsoron Allah mana, ta to ba a tuba ne. To wannan shine ya turbuɗe zuciyarsa a kwatami. To ana so dai a gyara zuciya don a fuskanci Allah.
كذبت ثمود بطغواها.
Kazzabar Samudu bi nawaha idin ba sa ashqaha. Samudawa mutanen Annabi Salihu sun ƙaryata manzo Kazzabat samudul mursalin iz qalu akhum salih la tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa adiun. Sun karyata manzon Allah Annabi Salihu saboda dangawar su. Yaushe ne? Izin ba sa ashqaha, lokacin da Qudar ibn Salif ya ce zai sare taguwar Allah, bayan Annabi Salihu ya ce hazi naqatullahi lakum aya fazaruha takul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun alim ko azabu yawmin azim ko azabun qarib. To idan ba sa ashqaha sai ya saki kansa wajen halakar da wannan taguwa ta Allah.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها.
فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها. Manzon Allah Annabi Salihu ya musu kashedi, yana ce musu hazi naqatullahi lakum aya fadharuha takul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fa ya'khudhukum azabun qarib. Ku bar wannan taguwa ta kiwo a bayan ƙasan Allah ubangijinta, kar ku shafe da wani mummunan abu. In fa kuka shafe da mummunan abu, azaba daga Allah za ta zo muku da sauri. Fa kazzabu fa aqaruha, sai kuka kayyata shi suka kashe wannan taguwa ta Allah.
فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها.
Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Yaya menene ƙarshen abun? Fakazzabuhu fa ahlaknahum. Sun ƙaryata shi, mun halakar da su. To mutanen Makka su ma su saurari abin da zai same su na ƙaryata annabawa. Ba mutanen Makka kaɗai ba, duk masu ƙaryata ayoyin Allah. Ayoyin Allah na gani da ido ne, ko ayoyin Allah na karantawa ne, ko ayoyin Allah annabawa, ko ayoyin Allah waliyya, duk wanda ya ƙaryata waɗannan ya saurari fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha.
فلا يخاف عقباها.
Ubangiji ya saukar musu da azaba ta haɗa su gaba ɗaya, ba wanda aka rage. Fasawaha, aka daidaita kowa da kowa cikin halaka ɗin. Fa fala yakhafu uqbaha, kuma Allah bai jin tsoron abin da zai faru bayan ya halakar da su. Domin za ka ga mutum yana hankoro, sai na kashe shi, sai na kashe, yana hankoro, da ya kashe shi ya daina motsi, sai ya gudu ya buya, saboda abin da zai biyo baya yake tsoro. Amma Allah ya halakar da duniyar nan gaba ke da ba ruwansa, bai tunanin abin da zai biyo baya. Allah ya halakar da kafirai ba komai.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Za ku shiga ɗariƙar Tijaniya. To ɗariƙar Tijaniya Allah yana son mai, yana son ayi. Ya ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa zkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Amma ya ce faman sha'a attakhadha ila rabbih sabila, wanda yake so, duk wanda yake so ya ɗauki wannan hanya zuwa Allah ubangijinsa, ba dole ba sai wanda yake so. Amma in ka shiga ta zama aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan, dole a cika alƙawari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man nazar an yuti Allah fa yutihu wa man nazar an yati Allah fala ya'ti. Duk wanda ya alƙawari zai bauta Allah da wani abun da ba dole akan sa ba, to ya riga ya zama dole sai yayi kenan. To in an shiga ɗariƙar Tijaniya ba a fita, ba a fita. Ibada ce zaka ɗauka yi har zuwa ƙarshen rayuwa. Kuma ba a haɗa ta da wata ɗariƙa. Ɗari kuma ɗari uku da goma sha uku duk suna da kyau, za su isar da mutum fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba a haɗa Tijaniya da wata ɗariƙa. Kuma ba a ziyaran wasu waliyai sai suna cikin ɗariƙar Tijaniya. Ziyaran waliyai bara ne, ko gidan babban mutum ka sauka ba zai yadda kai bara ba ne gidan Shehu Tijani. Kulawa da sallah da yadda cikin jama'a in an samu, amma banda jama'a masu zagin waliyai, masu kafirta musu, ba abin su sallah. Kuma girmama iyaye, a bi girmama iyaye, giya a yi musu biyayya, jam'in wazifa da jam'in zikirin juma'a in akwai abokan yi, in babu kai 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 kadai. Kuma ba a shan taba, kuma za a ƙara tsoron Allah don abi umurninsa a nisanci abin da ya hana. Za ku iya, za ku iya. To na ba ku ɗari da sai ku ya koya muku yadda ake yi.
والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan sura ta sauka Makka ne, annabi yana Makka aka saukar da ita. Tana farawa da haka: wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wama khalaqa adh-dhakara wal unsa inna sa'yakum lashatta. Ubangiji ya ce ya wallaili idza yaghsha, na rantse da dare lokacin da ya rufe wuri. Wan nahari idza tajalla, na rantse da wuni lokacin da rana ta zo ta yaye duhu. Wa ma khalaqa adh-dhakara wal unsa, na rantse da wanda ya halicci namiji da mace, wato ma ma'anan man kenan, wa man wa ma tusawi ma zukir. Na rantse da zati na inji Allah, da kudurata wanda ta halicci namiji da mace, dukkan halitta gaba ɗaya namiji da mace ne, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Shi ya rantse da ikon da ya halicci namiji da mace, kowane abu namiji da mace ne. Ma khalaqa dhakara wal unsa.
إن سعيكم لشتى.
Menene jawabin rantsa? Wallahi inna sa'yakum la shatta.
Aikin ku daban-daban ne, kowa da irin aikinsa. Wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuk walidhalika khalaqahum. Mutane ba za su gushe ba suna rabuwa, kowa yana ɗaukan nasa layi, saboda haka Allah ya halicce su. Inna sa'yakum la shatta, aikin ku daban-daban ne, akwai wanda yake aiki don dama, akwai wanda yake aiki don hagu.
فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى.
Fa amma man ata wattaqi wa saddaqa bil husna fa sanuyassiruhu lil yusra. Waye mai aiki aikin hannun dama har zuwa aljanna? In fa amma man ata wattaqi, amma duk wanda ya ba da abin da aka nema a wurinsa, wato ya bi umarnin Allah, wattaqi ya nisanci abubuwan da Allah ya hana, ya ji tsoron su, wato ya bi umarni, ya kaɗaita Allah ya kaɗaita, ya yi sallah ya yi sallah, ya yi zakka ko ciyarwa ya yi, ya yi azumi ya yi, ya yi hajji ya yi, aikata aikin alheri ya yi, nan kuma ya nesanci, ya ji tsoron aikata miyagun ayyuka, duk abubuwan da Allah ya hana ya nesance su. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurbi wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. To wannan wanda ya aikata aiki mai kyau, ya nesanci mugun aiki, ya bi umarnin Allah kenan, shi yaya za a yi da shi? Wa saddaqa bil husni, kuma ya gaskata tashin kiyama, ya gaskata lahira, ya gaskata aljanna, ya gaskata gamuwa da Allah a cikin aljanna, lil ladina ahsanu husna wa ziyada. Fa sanyassiruhu lil yusri. To wannan kam dama hanyar da ya ɗauko din hanya ce mai sauƙi ta tafiya wajen annabi, wajen Allah. To za mu sauwaƙe shi don ya samu sauƙi, sauƙi a duniya, sauƙi a kabari, sauƙi a tashin kiyama, sauƙi a shiga aljanna.
وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى.
Amma man bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna fa sanuyassiruhu lil usra. Amma duk wanda yayi rowan yin abin da aka ce yayi din, an ce ya kawo tauhidi bai kawo ba, yayi rowa, ya kawo sallah bai kawo ba, ya kawo zakka bai kawo ba, ya kawo azumi bai kawo ba, ya kawo haji bai kawo. Ƙarshe sai Allah ya dawo masa da abin da ya rubuta masa na asalin nan, shine shugaba na biyu a cikin musulunci, ya koma cikin musulunci. Saboda haka ai ta roƙon Allah, Allah ya gyara ƙarshen mu, albarka na sallallahu alaihi wasallam. Fa sanuyassiruhu lil usra. Wa kazzaba bil husna, bakhila wastaghna wa kazzaba bil husna. Wancan ata wattaka wa saddaqa bil husna, mutumin dama kenan. Wannan kuma bakila wastaghna wa kazzaba bil husna, ya ce lahiran ma ƙarya ne, tashin duniya ma ƙarya ne, aljanna da ake faɗa ma ƙarya ne. Saboda haka shi dama dan wuta ne. Allah kiyaye.
وما يغني عنه ماله إذا تردى.
Wa ma yughni anhu maluhu idza taradda. Wannan mutum dama mai faɗin haka, wato wani shagoɓɓe ne a duniya, ko dan mulki ko dan kuɗi. Bari ga abin da zai same shi a lahira. Amma yughni anhu maluhu idza taradda. Idza taradda, in ya halaka ya mutu, to dukiyarsa ba za ta amfane shi da komai ba tunda bai imani lahira ba.
إن علينا للهدى.
Inna alaina lal huda. Ubangiji yana cewa ko da yake wa ma tasha'una illa insha Allah, ba wani wanda yake da nufi zartacce sai abin da Allah yayi. Shiryar da bawa yana wuri na, ni ne mai shiryarwa. Wa inna lana lalakhirata wal ula.
وإن لنا للآخرة والأولى.
To yawanci Ubangiji in zai faɗi wannan sai ya yi shiru da sauran, ka riga ka sani, sai da wata aya sai ya hada su. Yana ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. A wani wuri sai ya ce maka تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج من تشاء بغير حساب. Yace قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير. Amma bai ce biyadika sharru ba. Amma ko komai kullum min indillah, komai da gurin Allah yake zuwa. Amma an zo wajen sharri da yake inna Allah la ya'muru bil fahsha'i, Allah bai umurni da ai mummuna, to sai yayi shiru, kai ka san sauran. Wanda kaddara ta fita kansa sai ga yana yin sharri, amma ko dole ne a ce daga Allah abin yake, amma ba Allah ne ya umurni da wannan ba. Wa amruhu yughayyiru al-irada, amma amru ta'atin ibada, umurnin Allah daban, nufin Allah daban. In sun haɗu to ba dama, ba dama, ba dama abin sai ya faru nan da nan. Inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula kun fayakunu. Amma in yayi umurni bai nufa ba, ba zai yiwu ba. Zai ce ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum, ya mutane ku zo ku bauta Allah Ubangijinku, amma bai nufa ba. Waɗansu ne yake nufin su bauta, waɗansu ba nufin su bauta. Wanda yake nufin sai su yi, wanda ba nufin ko ba za su yi ba. Inna alaina lal huda, mu ke da shiriya a hannunmu, in ji Allah.
Wa inna lana lalakhirata wal ula, da lahiran da duniya duk tana hannunmu. Man kana yuridu la ajata ajalna lahu wa anta liman nuridu. In kana neman duniya ka neme ta wajen Allah, ka riƙa cewa rabbana atina fid dunya hasanatan. In kana neman lahira ka neme ta wajen Allah, ka riƙa cewa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Ba a neman komai wurin kowa, dun kowa ba shi da komai sai Allah.
فأنذرتكم نارا تلظى.
Fa anzartukum naran talazza, na yi muku gargaɗin wuta mai huruwa, kar mutum ya jefa kansa cikin wuta ya ɗauki hanyar hagu.
لا يصلاها إلا الأشقى.
La yaslaha illa al-ashqa alladhi kazzaba wa tawalla. Ba wanda zai shiga wannan wuta ina gani kuru-kuru sai wanda aka rubuta masa shakawa ya zama dan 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 yan lahira, wato shine zai ɗauki hanyar hagun ya ta ƙetare iyakokin Allah, yana faɗuwa yana tashi, tilka hududullah fala ta, yana ƙetare har ya kai bakin wuta. Malaika ce lafiya kai wannan mummunan hanya, kana da hankali na law kunna naqilu nasma wa naqilu ma kunna fi ashabi sa'ir. Inna fa anzartukum naran talazza la yaslaha, ba mai shiga cikin wuta illa al-ashqa, sai wanda yake wanda bai da rabon lahira.
الذي كذب وتولى.
Wane ne wanda ba da rabon lahira? Allazi kazzaba wa tawalla, wanda ya karyata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya juya musulunci baya.
وسيجنبها الأتقى. الذي يؤتي ماله يتزكى.
Wa sayujannabuha al-atqa, amma fa mai tsoron Allah shi kan za a nesantar da shi wuta, shi za a nesantar da shi wuta. Innal ladina sabaqat lahum minna al-husna ulaika anhum adun. Duk wanda Allah ya riga ya rubuta masa dan aljanna ne, ko kusa da wuta la yasmuna hasisa, ko rurin wutar ma ba zai ji ba. Inna la fa anzartukum la ilaha illa allazi kazzaba wa tawalla wa sayujannabu al-atqa. Al-atqa mafi tsoron Allah sai jannabu ha za a nesantar da shi wutar ko kusa da ita. Wannan ayoyi har ƙarshen sura sun sauka ne akan sayyidina Abubakar, shine atqan nasi, shine yafi kowa tsoron Allah bayan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Alladhi yuti ma lahu yatazakka, alladhi shine yuti ma lahu, mai ba da dukiyarsa ya tazakka don ya tsarkake zuciyarsa, ya tsarkake halinsa, ya tsarkake dukiyarsa, radiyallahu anhu.
وما لأحد عنده من نعمة تجزى.
Amma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Kashe kuɗin nan da yake yi ba wai yana sakamako wani mutum da ya masa alheri ne yake ramawa ba, a'a, ba alheri aka yi masa na kuɗi yake rama biki ba, a'a, saboda Allah kawai yake yi.
إلا ابتغاء وجه ربه الأعلى.
Kashe kuɗin nan da yake yi duk bayi don komai sai don neman yardan Allah Ubangijinsa maɗaukaki. Su mu Ahlus sunna dukkan masu tafsirin duniya sun yi ittifaqi wannan ayoyi na Abubakar ne. Shi'a suka ce a'a, na Aliyu ne. To sai aka duba aka ce to wannan mutumin dai an ce mai kashe kuɗi ne wa manzon Allah, alhali kuma bai kashe su don komai sai don Allah, ko ba wani abu aka yi masa yake ramawa ba. Wannan Abubakar tun abokin da suka yi da Annabi tun yana da shekara 18 yake tare da Annabi, shine mai dukiya, shi ke kashe kuɗinsa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba don komi ba sai domin Allah. Aliyu kuma tun yana yaro yake gidan Annabi ya shekara 8, Annabi shi yake masa komai a gidan Annabi yake. To wani kuɗi ya kashe wa Annabi shi kuma balle ai masa wannan? Annabi ne ya kashe masa kuɗi shi kam.
ولسوف يرضى.
Allah yake ya Allah ce na rantse da zati na Abubakar in an je lahira sai na bashi ya ce ya isa. Na rantse da zati na Abubakar in mun je lahira sai na bashi ya ce ya isa. Bambancin Abubakar Siddiqi da manzon Allah, shi Annabi za a muwajaha da shi ne a gaya masa a ce wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, wallahi Allah Ubangijinka sai ya ba ka ce ya isa ya isa. Shi ko da yake akwai wasila tsakaninsa da Allah, hijabin sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala sawfa, sai a ce masa wala sawfa yarda, wato saboda a bayan Annabi yake, ba za ta tarda gaba da gaba kamar Annabi ba. Saboda haka siddiqai haka suke radiyallahu anhum.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى.
Bismillahir rahmanir rahim. Wadduha wal layli idha saja. Wannan surori suna cikin farko farkon saukan surori. Wadduha, Allah ce na rantse da lokacin hantsi. Wal layli idha saja, na rantse da dare lokacin da ya rufe ko ina da ko ina.
Wa wadduha wal layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ba kamar yadda wannan kafira take faɗa ba, hammalatul hadabi. Manzo Allah yayi ɗan rashin lafiya kwana 3 bata ji yana karatu da daddare ba, sai ta zo ta ce shedanin ka dai ya rabu da kai, kwana da kwanakin nan ba ma jin ka, shedanin ka dai ya rabu da kai, ya waƙi ka. To wannan maganan kafira ce, ba maganan mu ba ne, ita ta faɗa. Sai Allah ya kawo wannan sura don annabi ya ji daɗi, Allah ya sai ta masa. Allah ce ya rantse da hantsi. To maganan hantsi yana nuna cewa za a watsake masa kenan abin da yake damunsa. Wallaili bakin cikin da yake za a yaye masa idza saja. Wallahi ma wadda aka rabbuka wa ma qala, Allah Ubangijinka bai barka ba tunda ya zaɓe ka, bai taɓa barinka ba, tunda ya so ka bai taɓa kinka ba. Ma wadda aka rabbuka wa ma qalaka, bai taɓa kinka ba, bai taɓa barinka ba, yana tare da kai, yana son ka sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda zai zo cikin alam nashara kowa ya ji.
وللآخرة
Wa la ta khairun laka min ula. Wallahi Allah yake wallahi abin da aka aje maka na ƙarshe a rayuwarka ya fi abin da ka samu a farkon rayuwarka. Wallahi abin da ka samu a duniya na ko'ina da ko'ina a duniya annabi ake faɗa, ko'ina duk garin da kaje zaka ji sunan annabi inda ana kiran sallah a garin duk duniya in kana karatun Qur'ani. To abin da ya samu kenan na duniya, amma abin da zai samu a lahira ya fi haka. Ran da zai samu ash-shafa'atul kubra, ran da ceto zai gagari kowa cikin manyan annabawa, sai shi ne zai yi babban ceto a samu hanyar tafiya aljanna, masu tafiya wuta su tafi, Allah ya kiyaye.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Wallahi da sannu Allah sai ya baka ceto sai ka ce ya ishe ka. Anan wani bawan Allah wanda yake ganin annabi yana magana da shi, sai yayi wani tunani mara kyau, ya ce annabi baya yin amfani da matsayin da Allah ya bashi. Da yayi amfani da matsayin da Allah ya bashi, da ba wani dan adam da zai shiga wuta. Ai kowane dan adam dan uwansa ne, Allah kuma ya ce zai bashi ceto sai ya ce ya ishe shi. Sai annabi ya fishi da wannan mutum, da ya fishi da shi sai ya kasa bayyana masa, baya ganin annabi sallallahu alaihi wasallam, baya ganin annabi kamar da. To sai annaba suka kira taro, da suka kira taro, suna taro suna ceton wannan mutum, suna ceton wannan mutum mai wannan magana. To wani waliyi sai ya ga taron, ya ce ban samu wani annabin da na magana da shi sai annabi Hudu. Nace yau taron me ake yi? Eh wallahi muna neman ceto ne wajen manzon Allah, wani ya masa magana ta su'ul adabi. To kun samu ceton? Yace muna nan dai muna ƙoƙari, amma daga ƙarshe an samu ceton. Sai aka hukunta masa a kashe shi da takobin shari'a. To sai aka kashe shi, sai ya faɗi maganganu wanda suka saba wa shari'a, yana ce mabudukum ta ta kadami, yana ce ma fil jubbati illa Allah. Sai aka sare wuyansa, jininsa yana gudu yana rubuta la ilaha illallah, la ilaha illallah. Saboda haka su'ul adabi manzo Allah ba kyau, su'ul adabi manzo Allah ba kyau. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, Allah da sannu zai baka ceto sai ka ce ya ishe ka. Annabi ya ce to kai Allah ya ce ya zai bani ceto sai ya ishe ni, kuma sai in canja masa ikonsa dan ya bani dama. Ya ce fariqun fil jannati fariqun fis sa'ir, sai ce a ban yarda ba, ya hada su biya sa su aljanna, in canja masa ikonsa. To shi aka ce ana roƙo da yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri din kada dole sai an sare shi da takobin shari'a. Wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ألم يجدك يتيما فآوى.
Alam yajidka yatiman fa'awa. Ya rasulullah, ai Allah kam yana son ka tunda yake son ka bai taba kinka ba. Allah yana girmama ka, bai taba kinka bai taba rabuwa da kai ba. Ba ka zo duniya kana maraya ba, mahaifinka ya rasu tun kana ciki, mahaifiyarka ta rasu tun kana da shekara 6. Allah yake bin ka da gata, yake sa ka hannayen mutanen da suke kiyaye ka, su Abdul Muttalib, su Abu Lahabin, har ya zama baka ji zafin wannan maraici ba. Ba Allah ne maka wannan gata ba, kullum Allah na tare da kai, bai taba kinka bai taba ruwa da kai ba. Fa'awa ka ya hada ka da mutanen da za su kiyaye ka.
ووجدك ضالا فهدى.
Wa wajadaka dallan fahada. Shi Allah ai ya same ka baka san Qur'ani ba, ma'ana dallan a nan ba wai batacce ba, wanda ya manci abin da ya sani. An tadilla idahuma fa tuzakkira idahuma al-ukhra. Aka ce abin da aka sa mata su yi shaida su biyu tare namiji ɗaya, don matan in ɗaya ta mance ɗaya da tuna mata.
An tadilla ihdahuma fa tudhakkira ihdahuma al-ukhra. An tadilla a nan ba wai ya bata ne ba, a'a, dallan a nan ba ya bata, ya mance abubuwan da da ya sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san komai da komai abin da Allah ya sanar da shi tun bai halicci duniya da lahira sama da ƙasa ba, tun da yake shine farkon halitta. Ya ajiye ya yi masa ibada shekara dubban miliyoyi har ya sa masa suna Ahmadu kafin ya soma halitta. To waɗannan abubuwa duk da ya sani lokacin da aka kunsa shi cikin ɗan adam da aka haife shi a Makka, to sai ya abubuwan ya mance da waɗancan, yanzu sai an kawo wahayi ya sake tuna masa. Ba wai ballan ba take ballan wanda ya mance abin da ya wuce.
ووجدك عائلا فأغنى.
Ai ya same ka ba ka da kuɗi ya baka kuɗi.
فأما اليتيم فلا تقهر.
Amma yatim fala taqhar, tunda yake ka riga ka san halin maraya, to kai ga jin tausayin maraya, kar ka kar ka riƙa wahal da shi.
وأما السائل فلا تنهر.
Wa amma sa'ila fala tanhar, shi ko mai bara tunda yake ka riga ka san lokacin da ba a da kuɗi ga yadda ake ji, to mai bara shi kuma kar a yi masa tsawa. Qaulun ma'rufun wa maghfiratun khairun min sadaqatin yadda adan. Mai bara ka ga masa magana mai daɗi mai daɗi ka sallame shi, ya fi ka bai sadaka aka cuce ni. Ku kenan kullun dai na kun da mutane, ku kenan dai na kun da mutane. A Allah shine mai wannan mai bara din. Wa amma sa'ila mai bara falatan har kai matsawa kace Allah ba da haƙuri almajiri, Allah ba da haƙuri almajiri.
وأما بنعمة ربك فحدث.
Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Ya rasulullah, wannan ni'imomi da Allah ya yi maka marasa iyaka na duniya da na lahira, an yarda ka gaya wa mutane ka gode wa Allah kan samun waɗannan ni'imomi. Ka riga godiyan Allah kana bayyana ni'imomin da Allah ya ma, ka riƙa cewa kai ne shugaban dukkan halitta, ba alfahari kake yi ba. Ana sayyidu waladi adam wala fakhra. Ka ce ka riƙa kirari kana cewa Adamu man dunahu tata liwa'i, da Adam da duk abin da Adam ya haifa ƙarƙashin laimata za su zauna ranar lahira. Amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Saboda haka in Allah ya yi maka ni'ima, ka gode wa Allah, ka zanta wa mutane Allah na gode maka, kai mini kaza, kai mini kaza, Allah na gode. Ta fiskan godiya ba ta fiskan alfahari ba, ta fiskan godiya. Shukran la fakhran.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك.
Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak. Ya rasulullahi, Musa roƙona yake yi yana ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Kai kuma tun baka roƙe ni ba na yaye maka kirjinka, sallallahu alaihi wasallam. Aka yaye masa kirjinsa. Afaman shara Allah sadrahu lil islam huwa ala nurin min rabbih fawailul lil qasiyati qulubuhum min dhikrillah. Allah ya yaye masa kirjinsa, sharhu sadri. Alam laka sadrak wa wada'na anka wizrak. Annabi Musa ya roƙi Allah a haɗa shi da Haruna ya ɗauki nauyinsa. Haruna akhi ushdud bi azri wa ashriku fi amri. Kai kuma na ɗauke maka nauyin, ni na ɗauke maka nauyin. Wa wada'na anka wizraka, na ɗauke maka nauyi na wahalar manzanci wanda Musa sai ya yare mai taimako a taimaka masa, kai na ɗauke maka nauyin na ajiye. Wa wada'na anka wizraka allazi anqadha zahra, nauyin nan na annabci da risala da ɗaukan nauyin al'umma wanda yake motsar da kashin bayanka, an ɗauke maka, babu nauyin akan ka ya Rasulullahi. Allazi anqadha wa rafa'na laka dhikra. Kuma albishirinka ya Rasulullahi, duk bawa na da ɗaukaka, in ka ji na ce wani bawa na ce wa rafa'nahu makanan aliyan, a sama ta huɗu yake. In ka ji na ɗauka annabi Harun a sama ta biyar yake. In na ɗauka Annabi Musa sama ta shida yake. In na ɗauka sama Annabi Musa a sama ta shida. In na ɗauka Annabi Ibrahim sama ta bakwai yake. To dukkan su kana sama da su, kai kan duk inda sunana yake nan sunanka yake. Wa rafa'na laka zikrak, duk inda sunana yake nan sunanka yake. Wurin mai musulunta ne in yake la ilaha illallah ba za a yarda ba sai ya ce Muhammadur Rasulullah. Wajen mai kiran sallah ne, wajen mai tahiyya ne, wajen mai iqama ne, wajen mai hudubar juma'a, hudubar idodi, hudubar yaƙi, hudubar sallah, kowace huduba ta musulunci ta auren aure dole an faɗi Allah faɗi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda Allah bai ba shi girmama annabi zuciyarsa ba ya lalace, ya halaka. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
فإن مع العسر يسرا، إن مع العسر يسرا.
Annabi Musa ya roke ni ya Rasulullah, ya ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri, Allah ka sauke min lamarina. Kai ko tun baka roke ni ba nace maka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kowace wahala akwai sauƙi tare da ita, kowace wahala akwai sauƙi tare da ita. Har ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam usru guda biyun nan suna da alif da lam, to dukkan suna abu ɗaya ne, amma yusran na kira ɗin nan to kowace zaman kanta take. Lan yagliba usrun yusrain abada, ce sauƙi guda biyu har abada wahala ɗaya ba za ta iya kada su ba. Saboda haka Allah ya babu sauƙi guda biyu, sauƙi guda biyu, wahala ɗaya ba za ta iya rinjayar sauƙi guda biyu ba. Inna wal usri yusra, inna wal usri yusra.
فإذا فرغت فانصب.
إذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
وإلى ربك فارغب.
Fa idza faragta, in ka gama isar da aikan Allah Ubangijinka, fansab, ka tafi kai ta ibada. Kai kuma bawan Allah mabiyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, fa idza faragta, in ka gama aikin sana'arka na cin abinci, noma ne ko nema ne, in ka gama fansab, ka tafi ka roƙi Allah ka bauta masa, ka tafi ka bauta Allah ka roƙe shi. To ila rabbika farghab, wato duk abubuwan da kake nema abin kwaɗayi kowanne ne, to wajen Allah ubangijin ka kake kwaɗayin za, kuma shi kaɗai ne zai baka.
بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Bismillahir rahmanir rahim. Wattini wazaitun wa turi sinin wa hadha albalad lamin. Wattini, Allah ce ya rantse da ɓaure, wato wani ɓaure ne wanda yake ƙasar Kudus, wani mai zaƙi. To zaitun, na rantse da zaitun. Zaitun wani itace ne mai ƴaƴa masu mai, ake samun su a ƙasashen Laraba, musamman a Sharqul Awsat ɗin. To malamai sun ce wato ɗaya a nan ne ake zaton Annabi Ibrahim yake, ɗaya kuma a nan ake zaton Annabi Musa, a ɗaya kuma a nan ne aka haifi Annabi Isa, duk da a Sharqul Awsat ɗin wajen Bait Laham. To wattini wa zaituni wa turi sinina, turi sina kuma nan ne turi sina, wato Sina inda ake yaƙin nan, nan ne Annabi Musa ya yi magana da Allah. Kenan sunan Annabi Ibrahim ya zo, sunan Annabi Isa ya zo, sunan Annabi Musa ya zo, saura sunan wane ne? Wattini wa zaitun wa turi sinin wa hadha albalad lamin. Na rantse da wannan gari amintacce, garin da aka haife ka ya Rasulullah.
لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم.
Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Jawabin rantsuwa, wallahi na halicci dan adam a sura mafi kyan kama, domin sura dan adam ta fi kowace sura kyan kama a cikin halittun Allah. Mala'iku suna nan amma da annuri aka halicce su, ba yaɓa musu jiki irin namu ba, amma mu ga annurin irin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ga kuma jiki irin na ɗan adam. Saboda haka ke ganin mutum kam. Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Haqiqa na halitta ɗan adam a cikin kyakkyawan halitta wanda yake madaidaici.
ثم رددناه أسفل سافلين.
Thumma radadnahu asfala safilin. In ya tafi da haka, ya ɗauki hanyar amma mana dai wata je wa saddaka yuri zai fasana yusre, ya ɗauki hanyar dama aiki mai kyau, yana tafiya a kai aiki mai kyau, haka zai rayu yana kyakkyawa, ya mutu yana kyakkyawa, ya tashi yana kyakkyawa, har a kai shi aljanna mai kyau. In ko yaƙi ya ɗauki hanyar amma man bakila wa sagana wa kazzaba husna, yana ɗaukar hanya hagu, yana sabon Allah, yana kafirce maza, sai ya koma ƙarƙashin ma dabbobi, asfala safilina, ya lalace. In humu illa kalan ami bal humu azal. Kafirai kaman dabbobi suke. Allah ce a'a, gara dabbobi da su, ai dabbobi su sun san mai su, sun san mai kyauta musu, sun san wurin alheri, sun san wurin sharri, amma kafiri bai san wanda yake kyauta masa shi Allah, bai san kuma abin da zai cuce shi shine wuta. Asfala safilina, ya koma asfala safilina, ƙasa da na ƙasa dabbobi kenan.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Illa allazina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun.
Ko kuma yana girma, yana girma har ya kai girmansa da ƙarfinsa, ƙarfinsa in ya kai 40, shekara 40, sai ya ta koma ƙasa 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 ƙasa, sai ya dawo tsoho mara ƙarfi. Allah ya ce amma banda wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, lokacin da mutum yake da ƙarfi yana ibadu, yana ibadu, ya tsufa ya kasa yi, to sai Allah rubuta masa ibadun nan da yake yi waɗanda ya kasa yin sun nafifin da yake karawa ɗin nan. Illa allazina amanu wa amilus salihati, banda wanda suka yi imani suka yi kyakkyawan aiki, suka kullum ana rubuta musu wanda suke aikatawa lokacin da suke da ƙarfi. Falahum ajrun ghairu mamnun, wato suna da ladan da ba yankewa. Kenan sun ji a bar haka. To mai karɓar ɗariƙa, ɗariƙar Tijjani an shiga ba a fita, ba hara da wata ɗariƙa, ba a ziyarar wasu waliyai sai wanda suke cikin ɗariƙa, za a kula da sallah, za a girma iyaye, za a jam'i wazifa da jam'i zikirin juma'a, ba a shan taba, za a ji tsoron Allah. Za ka yarda na ba ka ɗaga Shehu Tijjani. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana imanin mu, Allah ya kiyaye mana addinin mu, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ya sa mu zauna lafiya, Allah ya karya kafirci da masu taimakon kafirci, Allah ya taimaki musulunci da masu taimakon musulunci, Allah ya haɗa kanmu, Allah ya sa mu zauna lafiya, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya danne masu neman danne mu, Allah ya karya masu neman karya mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya biya bukatun mu da bukatun waɗanda muke musu addu'a, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musulmi maza da mata, rayuwa da matattu. Allah ya mana khairin duniya da lahira, Allah ya kiyaye sharrin duniya da lahira, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.